تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وعن سلمة الكندي: كان علي يعلمنا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم داهي المدهوحات وبارئ المسحوقات، اجعل شرائف صلواتك ونماوي بركاتك ورأفة تحللك على محمد عبدك ورسولك الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق ومعلن الحق بالحق ودامج يدي شاتك والباطل كما حمل ودلل بأمرك لطاعتك، مستغفرا في مرضاتك، واعيا لوحيك، حافظا لعهدك، ماضيا على نفاذ أمرك، حتى أرى كابسا لكابس لا إله اتصل بأهله أسبابه به هديت القلوب بعد عودات الفتن والإثم، أبهج موضحات الآلام ونائرات الأحكام ومنيرات الإسلام، فهو أمينك مأمون وخازن علمك مخزون وشهيدك يوم الدين وبئيسك بأمته نعمة ورسولك بالحق رحمة. اللهم أفسح له في عدنك واجزه مضاعفات الخير من فضلك مهنآت له غير مكدرات من فوز ثوابك محلول وجزيل أدائك معلول. اللهم أعل على بناء الناس بناءه وأكرم مثواه لديك ونزله وأتم له نوره وأجز من اختصاصك له مقبول شهادة ومري مقالات ذا منطق عدل وخطة الفصل وبرهان العظيم.
An Salamatul Kindi, an karbo daga Salamatul Kindi, kana Aliyun radiyallahu anhu yu'allimuna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Salamatu daga wurinsa aka karbo cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana koyar da mu salati ga Annabi alaihi salam. Amma abin da yake cewa, Allahumma, ya Ubangiji, ita kalmar Allahu ce kamar ya Allahu, to shine suna da yake da hususiya. Duk sunayen Ubangiji in ka tattara su, su Arrahmanu, Arrahimu, dukkanin sun zaka sa musu ya, sai ka cire alif din. Ba za ka ce yar Rahamanu ba, sai dai ya Rahamanu. Ba ka ce yar Rahimu, sai dai ya Rahimu. Amma Allahu za ka ce Allahu, mu za ka ce ya Allahu. Shi da alamar nida'i babu haka ake. Sannan ko shi kaɗai ne ake iya cire ya ɗin ta farko a mai da ita a ƙarshe, a mai da ita mimi guda biyu, ɗaya shi a sa ta cikin ɗaya, sai ka ce Allahu ma. Mai ma'anarsa ya Allahu kenan, ya Ubangiji, dahiyal madhuwati ko mudhati. To wannan kalmar dahiya da ya ambaci Allah da ita shi kenan ya zama sunayen Ubangiji, mushtaqi ne. Dahiya mai shimfiɗa, almadhuwati shimfiɗaɗɗu, shine kamar ƙasa da a dunkule take, Wal arda ba'da zalika, sai ce da haha, sai shimfiɗa ta, ta zama shimfiɗaɗɗiya ga ta nan da muke gani. To me yin ta shine dahi, sai ce dahiyar mudhuwati ko mudhati, mai shimfiɗa shimfiɗaɗɗu. Wa bari almasmukati, mai ƙirƙirar halitta wadda bai gani gurin wani ba, amma halitta ta masmukati abubuwan da suke maɗaukaka kamar sama, ya halice ta kuma batta a saman, babu wata ƙugiya ta can samanta da take riƙe da ita, sannan a ƙasa ko babu wacila da ta kare ta. To bayan yau Allah kira sai ce ij'al shara'ifa salawatika, ka sanya salatinka mafi daraja, wannan mamiya barakatika, da kuma albarkatunka masu ƙaruwa ba sa ƙarewa, wara a fata, da kuma tattausan hannunika jin ƙanka, ka sanya shi ala Muhammadin abdika wa rasulika, ka sani Muhammadu sallama bawanka ko manzanka, alfatihi lima ugulika, shine mai buɗe abin da aka rufe na annabta ta wuce ba a yi, an samu fatalatin minar rusuli, to sai Allah ya buɗe da ita. Shine kamar da Hassan radiyallahu anhu yake cewa, yana cewa da shi rasulun atana ba'da ya asin wa fataratin minar rusuli wal awsanu fil ardi tu'badu fa allamana dinan wa anzarna naran wa bashara jannatan wa allamana al-islam fallaha nahmadu. To shine al-fatihi lima uguliga, mai buɗe abin da aka rufe na annabta da shari'o'i duk da babu, kuma da kuma irin abubuwan da da aka yi su na shari'o'i a takure. In mutum bawali ko wata najasa ta kama shi sai an kankare gurin, in a tufa ne sai an yanke, in laifi ne to zai su shiga guri mai duhu ko a ɗau takobi a yi ta saran juna, wanda aka kashe shi ya mutu to shine tubansa. Duk sai aka janye wannan. Shine fatihi lima uguliga wal khatimi lima sabaka, mai cika abin da ya gabata. Mai abin da ya gabata shine annubuwatu war risala. An ce ba a cewa khatimi lima sabaka wato khatimun nabiyyin wal mursalin, ba haka yake nufi ba. Khatimun nubuwati ne, khatimun risala, amma ba khatimun nabiyyin wa khatimun mursalin ba. In shine khatimi liman sabaka za a ce, saboda ma ita ce ta li'uqala, amma nan risalar ake nufi da nubuwa, yasa ce lima ugulika wal mu'linil haqqa, kuma mai bayyana gaskiya kuma da gaskiyar. Wato ba a cewa algaya tubarirul wasila, a musulunci ba a yadda da wannan ba. Algayatu tubarirul wasila, wato burinka inda kake so za ka, wai zai iya halitta maka hanyar da za ka bi, kowace irin barauniya hanya ce ko muninta, inda ya canza ka wai ka je. Musulunci bai da wannan ba. Shine to shine muninul haqqi bil haqqi, mai bayyana gaskiya da gaskiya. Wadda migi shine mai gusar da jaishatil abadili, kunzumin banna. Jaishat jam'u jaishatin, ba jam'u jaishin ba ne. In jaishi ne na runduna jiyush ake cewa, amma jaishatu jam'u jaisha, min jashe jishu jaisha shine kunzumi kenan. Kunzumin ɓanna gaba ɗaya share su. Kama hummila, kamar yadda aka ɗora masa nauyin shari'a da nauyin musulunci, faɗaɗala'a sai ya ɗauke shi. Shi yasa aka ce duk wanda aka kawo kaya aka bashi ya ɗaga ya ɗora ya tashi da shi, to ya fi kayan nauyi, ya fi kayan nauyi. Amma in ba zai iya ba, zai fi kayan nauyi ba, da an ɗora sai ya danne shi, ba zai iya ba. Duk nauyin shari'a da nauyin musulunci ya ɗauke shi alayhi salam, ba ƙaramin abu ya ɗauka ba alayhi salam. Shine fadala, sai ya ɗaga ya ɗauke shi kyam bi Amurka, wato da taimakonka, liɗa'atika, kuma ga biyayya gare ka, ya ɗauka kuma ya umarninka kuma ya biyayya gare ka, mustawfizan, mai gaggawa, fi maradatika, cikin samun yadda ka. Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ce ma ajalaka an qaumika ya Musa, haka ya ce me kawo ka?
Kuma ulai ala asri wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Duk wanda isan Allah gaggawa yake sami yaddarsa. Gaggawa ne Ubangiji dan sami yadda ka, shi sace mustawfiza, mai gaggawa fi mardatika cikin neman yaddarka, wa'iyan li wahayika, mai kiyayewa ga wahayinka. Shi ma kirari ne. Rikicin matan gida da rikicin da yake gudana na sahabbai ruwanullahi alaihim da munafuncin munafukai da kafircin kafirai na kewaye da na nesa, wa'annan kaf ba su taɓa karɓar wahayinsa ba. Duk bai wato rikirkita shi ba, wahayin ya rikice masa. A'a, duk abin da ake yana sana, wahayin yana nan daidai, bai canja shi, ya kiyaye shi. Da ya sauka sai sa a rubuta, a karanta, in ya yi ya ce, in ba bai gyara a gyara. Shi ne wa'iyar haika. Duk rikicin duniya da yaƙe-yaƙe da ake tafiya bai taɓa kiyaye wasu ga wahayi ba, ya kiyaye shi. Hafizan li ahadika, mai kiyaye alkawarin ka. Shi sa a cikin sayyidul istighfari, ana abduka wa ana ala ahadika wa adika mastada'atu. To shine kiyaye alkawarinka. Madiyan, mai zarcewa ala nafazi Amurka, wajen zartar da al'amarinka, yadda takobi yake gaje ni na wuce ka yake wajen zartar da hukuncin Ubangiji. Hatta aura, har sai da ya kyastu na ƙabasan na kyastu liƙabisin, ga wanda yake neman kyastu ɗin, wato ya haskawa wanda yake son haske, wanda Allah ya sa ya tanade shi akan zai karɓi gyara, to zai karɓa. Shi yasa ya ce ni dangane da abin da Allah ya aiko ni da mutane kashi uku ne. Akwai wanda ya ce wani kamar ƙasa ce wacce take in an yi ruwa za ta shanye ruwan kuma ta yi tsuro, ta yi toho, ta fito da ganyayyaki da itatuwa da abinci da magunguna da makamashi, duk daga ciki zai fita. Ɗaya ƙasar kuma ba ta shan ruwa amma za ta riƙe shi, za a zo a sha, za a ba dabbobi, za a yi wanke-wanke, za a yi ban ruwa. Ɗaya ƙasar ita kuma ƙurmaci, lokacin da ake ruwan yake ta zuba, ana jima za ka ja da shimfiɗa ka kwanta, ba ta riƙe ruwan ba balle a zo a ɗiba, ba ta sha ta fito da shuka ba, sannan kuma ba abin da ya fito, in ka zo gurin yana nan a fakonsa. Ya ce to haka mutane suke, wanda ya fahimci abin da ya zo da shi ya gane, zai karanta, zai gane, zai istinba'i, zai fidda hukunce-hukunce. Shine kwatankwacin waccan ƙasar ta sha ruwan ta fito da tsiro iri iri iri. Mai ilimi kenan, mai zurfin karatu zai dinga fito da hukunce-hukunce. Wancan kuma shine wanda zai haddace, ya haddace abin gabaki ɗaya, a zo a yi ta koya a gurinsa. Shine kamar ƙasar da ta riƙe ruwa ake zuwa a ɗiba a sha, a yi ban ruwa kuma a ba dabbobi su sha, a yi wanka, a yi wanke-wanke. Ɗaya kuma wanda yake ba ta riƙe ruwa shine wanda Allah bai masa hazzi na alheri ba, Allah ya kiyaye mu, to nan ba ruwansa da abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi. To wanda Allah ya wa tarfa masa, wato ya tarfa garinsa nono, Allah ya masa muwafaka, to shine wannan ƙawas ɗin na ƙyastun, to shi yake samun sa. Ala'ullahi, alheran Ubangiji na imomin Ubangiji na duniya da na lahira, tasilu bi ahlihi asbabuhu bi wasiɗatihi, da wasiɗar Annabi alaihi salamu, tasilu bi ahlihi, take saduwa da wanda suka dace. Bihi hudiyatil qulubu, da shine aka shiryar da zukata, ba'da khawdatil fitani, bayan fitina mai wato mai kutsawa ta cika zuciya, ta shiga cikinta, ta bata kace kace ta zauna, ta wato ta kama guri ta zauna, shine khawdati, mai shiga. Kamar yanzu ana magana a Larabci, za ka ga mutum yana rubutu ya ce uridu an akhuda fi kaza wa kaza, shiga kenan, kutsawa, fitina mai kutsawa cikin zuciya, wal ismi, da zunubai. To sai bayan duk an samu nan da Annabi alaihi salam aka shirye da zukatan, sai suka dawo suka fahimta. Wa abu hajamu da hatil alami, da shi ne kuma Mudihatil alami, wato alamun shiriya na zukata wanda aka shirya din suka shiryin, to kuma ake ganin alamun shiriyar a aikace aikacensu da kuma lafazansu, shine mudihatil alam. Wa na'iratil ahkami, da kuma haskaka hukunce hukunce na shari'a. Wa muniratil Islami, da kuma abubuwan da suke haskaka na musulunci. Fa huwa aminukal ma'amunu, shine amintaccen ka ma'amuna abin amincewa. Wa khazinu ilmikal mahzuni, shine taskar iliminka al mahzuni abin taskancewa. Wa shahiduka yawmaddini, shine zai ba da shaida gaban ka yawmaddini ranar sakamako. Wato zai shaida annabawa alaihi salamu, kuma zai shaida al'ummarsa akan cewa annaba sun zo da aike, al'ummarsa kuma abin da suka faɗa akan sauran annabawa alaihi salamu gaskiya suka faɗa. Wa ba'i suka ni'imatan, da wanda yake ɗan aikenka wato ma'aikinka ni'imatan, ka aiko shi ni'ima. Wa rasuluka bil haqqi, sannan banzanka da ka aiko shi da gaskiya rahamatan dan jin gai. Allahumma fasaha lahu fi adnika, Allah mun roƙe ka ka yalwata masa a cikin aljannaka ta adunu. Wajzihi mudha'afatil khairi min fadlika. To wannan wajzihi ko wa ajzihi, wa ajzihi da wajzihi. In ka ce wajzihi hamzar hamzatul wasli, in ka ce wa ajzihi alhamzatu hamzatul qadai, kuma ma'anarsu daban-daban ce. In ka sa masa hamzatul qadai min al'ada'i ne kyauta, in ka sa masa hamzatul wasli sakamako shine. Wajzihi mudha'afatil khairi, wato ka bashi wato ninke-ninke na alkhairi min fadlika daga falalarka, ko kuma ka saka masa ninke-ninken alheri daga falalarka. Muhanna'atin lahu, masu faranta masa, gairu mukaddaratin ba masu gurɓata masa rayuwa ba. Min fauzi sawabika, daga rabautan nan ta ladanka almahaluli wanda zai sauka cikin aljanna. Waje zila a da'ikal ma'aluli, da kuma gwaggwabar kyautarka alma'aluli da bacce ba ta karewa. Shi ma'alul kake ce yu'allu yu'allu yunhalu a larabcin ka yu'allu bihi muzkana difilan wa yunhalu. Yunhalu shine sha so ɗaya, yu'allu a sha a kuma sha a kuma sha a kuma sha bai yanke ba. To sai ce la'ikal mahalul, kyautarka da baiwarka wacce take ma'alulu ba ta karewa, kurin ai taɗi ba ta kwanzama. Allahumma a'ali, Allah ka ɗaukaka ala bina'in nasi bina'ahu, a'alin bina'ahu, ka ɗaukaka gininsa ala bina'in nasi, burbushin ginin kowane irin mutum. Wa akarim masawahu ladaika, ka girmama makomarsa a gare ka, wani zulahu da masaukinsa. Wa atimma lahu nurahu, ka cika masa haskensa. Wajzihi min ibti'asika lahu, ka saka masa sau da aikenka da kai gare shi. Sannan maqabula shahadatu, ka mai da shi, ka saka masa ya zama maqabula shahadatu, wanda ake karɓar shaidarsa, ita ce wadda zai a filin alkiyama ɗin ka karɓar shaidarsa. Wa maradiyal maqalati, wanda aka yi da zancensa. Zaman dikin adalin, ai ma'abocin nuɗikin adalin, wato magana ta gaskiya. Bayan ya gama an karɓi kyautan nasa, an yadda da fasalar hidabi, wato hisabi a shafa'atul uzma. To wannan mandikin adalin shine godiya da zai wa Allah da kyan zai wa Allah bayan ya karɓa din. To shine yake masa kirari cewa shine zai yi wannan kalmomin da zai faɗa na adalci ne, ba su saba komai ba, akwai abubuwa na alheri a cikinsu. Wa hudatin fasilin, sannan da magana ce ke filla filla filla. Wa burhanin azimin, da kuma hujja wacce take mai girma. To wannan ita ce shine salatin da sai na Ali radiyallahu anhu yake koyawa tabi'una.
وعنه أيضا في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، الآية. لبيك اللهم ربي وسعديك. صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين والنبيين والصديقين والشهداء الصالحين وما سبح لك من شيء يا رب العالمين على محمد بن عبد الله خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام المتقين ورسول رب العالمين شاهد البشير الداعيا إليك بإذنك السراج المنير وعليه السلام.
Wa anhu dai daga shi wannan ba ala salamatul kindi, salatin da ya fi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallama, yanda sai na Ali ke kuwa ce Allahu inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To in ya faɗi wannan sai ce labbaik Allahumma, ansawarka ya Ubangiji, rabbi wa sa'adaika, da arzikinka, wato ansawa kan amsawa. Wannan labba da sa'adai da hawalai da hananai da hazazai duk a larabci a tasniya suke zuwa, ma ma'anar su maimaitawa, yi aitai ba kamar soshurin masaki. Shine ce labbaika wasa adaika, duk haka suke a larabci, ba sa zuwa sai da siga ta tasniya. Ce amsawarka ya Ubangiji wasu adaika da arzikinka, salawatullahi, tsiran Ubangiji albar, wato mai alheri, arrahim, mai jin kai, wal mala'ikatul muqarrabina, da mala'iku makusanta, wan nabiyina, da annabawa, was siddiqina, da siddiqai, wa shuhada'i, da shahidai, wa salihina, da salihai, wa ma sabbaha laka min shay'in, da dukkan wani abu da ya taɓa yin tasbihi gare ka ko ki tasbihi gare ka ya rabbal alamina. To wannan salatin ala Muhammad ibn Abdullahi, ka sanya shi ga annabi Muhammad sallallahu dan Abdullahi, khatamin nabiyina, shugaban cikamakin annabawa, wa sayyidil mursalina, shugaban manzanni, wa imamil muttaqina, shugaban masu tsoron Allah, wa rasulin rabbil alamina, kuma manzan ubangijin talikai, ashahidil bashiri, mai shaida, albashiri, mai albashir, adda'i ilaika bi iznika, mai kira zuwa gare ka da kuma izininka, as-sirajil muniri, kuma fitila wacce take mai haske, wa alaihi salamu. Bayan duk an faɗi wannan salati ne ce kuma sallamar ma ta tabbata gare shi. Ka san ƙur'an da yake ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Ita wannan kalmar munira ta fidda abubuwa da dama mutan Maka a lokacin da suka karɓa. Da ba dan sirajan munira ba ne, in ya ce wa sirajan mudi'a to ba za su yadda ba. Larabci ne mai tsauri, sirajan munira ba sirajan mudi'a ba. Ita walazi ja'ala shamsa diya'an, adiya shine haske almutamarkizu fi nafsi, wanda shine cibiyarsa, shine kansa hasken daga jikinsa yake fita ta wani guri, shine diya, kamar rana ita hasken nata ne. Amma war kamara nuran, shi wata haske aka sa masa. Shi munir shine wanda yake ɗosano haske daga wani. Masana sun ce shi wata ba haskensa ba ne, rana ce take tallarsa. In ta talle shi shine shi ko sai haska mana a wannan. Idan yanzu ka zo ka ɗauko sarbi misbahun nuri, wanda ake so a makaɗin nan korayen nan na roba, in ka kunna cocila ka haska masa, in ka ɗauke in ka shigar da shi duhu sai gan shi, sai ka ƙirga shi tar. To shine munir, wanda yake wani abu yake haska shi sai karɓa hasken shi haska wani. To tun da aka ce sirajan munira, fitila ce take karɓo haske, to sai yadda wahayi ake masa. Amma da mudi'an shi kirkira da kansa. Dukkan kalma a Ƙur'ani akwai ma'anar da saƙon take isarwa.
وعن عبد الله بن مسعود: اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين محمد عبدك ورسولك إمام الخير ورسول الرحمة. اللهم أبعثه مقاما محمودا يبتئه فيه الأولون والآخرون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ko daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kare da a gare shi, shi yana cewa Allahumma ja'al salawatika, Allah ka sanya tsiranka, wa barakatika da albarkatunka, wa rahamatuka da jin ƙanka, ala sayyidil mursalina, a bisa shugaban manzanni, wa imamil muttaqina, shugaban masu tsoron Allah, wa khatamin nabiyina, cikamakin annabawa. Wane ne wannan? Sai ce Muhammadin abdika wa rasulika, shi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawanka manzanka, imamil khairi, shine jagoran alkhairi, wa rasulir rahmati, annabi wato manzan rahama, allazi wallahumma ba'asu maqaman mahmuda, Allah ka tashe shi wato a matsayi mahmudan abin yabo, ya gabi duhu fihi al-awwaluna wal akhiruna, wannan na farko da ƙarshe dai sai sun yi sha'awar wannan, sun yi burinsa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, Allah kai tsira ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama sallaita ala Ibrahima, kama yadda kai tsira ga Annabi Ibrahim alaihi salamu, innaka hamidun, kai abin yabo ne, majidin ko mai girma. Wa barik ala Muhammadin, ka dawwamar da albarka ta yi ta karuwa a bisa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa ala ali Muhammadin da alayen annabi alaihi salam, kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim alaihi salam, wa ala ali Ibrahim da alayen Annabi Ibrahim, innaka hamidun majidun, kai abin yabo ne, majidin ko mai girma. Wannan kuma shine irin nau'in salatin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu.
وكان الحسن البصري يقول: من أراد أن يشرب في الكأس الأوفاء من حوض المصطفى فليقل: اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصحابه وأنصاره وأشيائه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين.
Kana al-Hasan al-Basri yaqulu, al-Hasan al-Basri yana faɗa, yana daga cikin manyan mutane wanda mahaifiyarsa ‘yar ɗakin na Ummu Salama ce mai ɗakin Annabi alaihi salam, shi ma a ɗakin ita so, saboda mahaifiyarsa tana da fada gurinta, masani ne. Shine ya ce man arada an ya sharaba bil ka'sil Aufa, wanda yake so ya sha wato da kofi wanda yake cikakke, ya ciko ya sha min haudil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, daga tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam gobe kiyama, to fal yaqul, ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi, Allah kai tsira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai tsira ga alayensa, wa ashabihi da sahabbansa, wa auladihi da 'ya'yansa, wa azwajihi da matansa, wa zuriyatihi da zuri'arsa, wa ali baitihi da iyalin gidansa, wa saharihi da sulkansa, wa ansarihi da mataimakansa, wa ashiya'ihi da mabiyansa, wa muhibbihi da masoyansa, wa ummatihi da al'ummarsa, wa alaina ma'ahum ajma'in, da kuma mu tare da su baki ɗaya, ya arhamar rahimi. Wanda ya ɗauki wannan yanayi to ya sharu bil ka'asil awfa min haudil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shayar da mu.
وعن طاووس عن ابن عباس أنه كان يقول: اللهم تقبل شفاعة محمد الكبرى وارفع درجاته العليا وآته سؤاله في الآخرة والأولى كما أتيت إبراهيم وموسى.
Yau an Dawus an Ibn Abbas, an kawo daga Dawus malami ne, kuma an shi kuma karɓo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma annahu kana yaqulu, Abdullahi dan Abbas ya kasance yana cewa Allahumma taqabbal shafa'ata Muhammadin al-kubra, Allah karɓi ceton Annabi alaihi ceton mai girma, ita ce shafa'atul uzma, wa rafa'a darajatahu al-ulya, ka daga darajarsa madaukakiya, wa atihi su'ulahu, ka bashi burinsa fil akhirati wal ula, a duniya da lahira, kama ataita Ibrahim wa Musa, kama yadda ka ba Annabi Ibrahim ka ba Annabi Musa alaihi salam. To haka yake in ya tashi.
وعن وهيب بن وردي أنه كان يقول في دعائه: اللهم أعط محمدا أفضل ما سألك نفسه، وأعط محمدا أفضل ما سألك له أحد من خلقك، وأعط محمدا أفضل ما أنت مسؤول له إلى يوم القيامة.
To. To. Yawa. Wa an Wahaibu bin al-Wardi, kar wannan hadisi daga Wahaibu dan Wardi, annahu kana yaqulu, shi ya kasance yana faɗa fi du'a'ihi, a cikin addu'arsa, ya ce Allahumma adi Muhammadan, Allah na roƙe ka ka ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam afdala ma sa'alaka li nafsihi, bibicin abin da ya roƙe ka shi da kansa ga kansa, ba shi sama da wannan. Wa adi Muhammadan, ka ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam afdala ma sa'alaka lahu ahadun min khalqika, fifice abin da wani ya roƙa masa a cikin halittarka, ka ba shi sama da wannan. Wa adi Muhammadan afdala ma anta mas'ulun lahu, ka ba annabi Muhammadu alaihi wasallam fificin abin da kai za a roƙe ka, duk abin da wani ba zai roƙe ka to ka ba annabi alaihi sama da wannan ila yawmul qiyamati, zuwa ranar tashin alƙiyama. To da shi sa ku ga in zan addu'a nakan ce Allahumma ati sayyidana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallama alwasilata wal fadilata wad darajata rafi'ata wa ba'asul maqamul Mahmud allazi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ada wa atihi nihayata ma yas'aluhu sa'iluna wa gayata ma ya'maluhu al-amiluna wa anzilhu al-manzila al-muqarraba indaka yawm al-qiyamah wa ati aminahu wa habibahu Jibrila ala nabiyina alayhi salatu wasallam su'ulahu wa ma'mulahu. In kana so kai wa Allah fadanci, ka fara sa annabi alaihi har abada, kar ka fara sa wani a gaban ka sai ka fara sa jirma baya fita a tunaninka ko ɗaya. To yanzu Allah zai karɓi addu'arka. Ina tsammanin wata ilimin su ba su fahimci me yasa nake haka ba. Ai haka hujja ce ga ta kun ga ta fito. Duk wanda zai yi ka zama annabi su baya fita daga tunaninka, komai sai ka fara sa shi kafin ka faɗi buƙatar ka taka ta ƙashin, dan ya fi ka fi son sa fiye da kanka.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه أنه كان يقول: إذا صليتم على النبي صلى الله عليه وسلم فأحسنوا الصلاة عليه، فإنكم لا تدرون لعل ذلك يعرض عليه، وقولوا: اللهم اجعل صلواتك ورحمتك وبركاتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين ومحمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة. اللهم أبعثه مقاما محمودا يكفئه فيه الأولون والآخرون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد.
Kai ƙari alam barik ala Muhammad.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وما يؤثر من تطويل الصلاة وتكسير الثناء عن أهل البيت وغيرهم كثير. وقوله والسلام كما قد علمتم هو ما علمهم في التشهد من قوله: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an karɓo shi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi, annahu kana yaqulu, shi yana cewa idza sallaitum ala nabi sallallahu alaihi wasallam, in kuka tashi yin salati ga annabi mai tsira da mancin Allah, fa asinu salata alaihi, ku kyautata yin salatin gare shi, fa innakum la tadruna, dan ku sani bala Allah zalika yuradu alaihi, wataƙila za a bijiran masa da salatin. Kuma ba la'allan wato littaƙiƙi ce, tawaru'u ne, ana bijiran masa ya sani. To in za ka yi hatta shigarka ka yi ta mai kyau, fuskarka ka kyautata ta, kar mutum ya salati yana wa 'yansu abubuwa haka, in aka bijiran masa haka baka kyauta ba, sai a kai ka da surarka da salatin kaf a haka. Ya ce in za ka yi ka kyautata, ka nutsu lokacin da kake masa salati alaihi salam. Wa qulu, ku ce Allahumma ja'al salawatika, Allah ka sanya tsiranka, wa rahmataka da jin kanka, wa barakatika da albarkarka, ka sanya ta ala sayyidil mursalina, ga shugaban manzanni, wa imamil muttaqina, shugaban masu tsoron Allah, wa khatamin nabiyina, cikamakin annabawa, Muhammadin abdika wa rasulika, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawanka ko manzanka, imamil khairi, shugaban alkhairi, wa qa'idil khairi, kuma jagoran alkhairi, wa rasulir rahmati, wato manzan tsira. Allahumma ba'asu maqaman, Allah ka tashe shi ka bashi matsayi ya gabi duhu fihi al-awwaluna wal akhiruna, na farko da na ƙarshe za su yi sha'awa, za su yi buri. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kai tsira ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da kai tsira ga Annabi Ibrahim alaihi salam, innaka hamidun majidun, kai abun yabo ne, majidin mai girma. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allah kai albarka ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka albarka ga alayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama barakta ala Ibrahima, kamar da kai jin wato kai albarka ga Annabi Ibrahim alaihi salam, innaka hamidun, kai abun yabo ne, majidun mai girma. Sai ce wa ma yusar min tadawili salati wata kasirin sana'i an ahlil baiti wa ghairihim kasira, abin da aka ciro na tsawaita salati da yawaita yabo ga Ahlul Baiti da maka da waɗansu kasirun, wato yana da yawa. Sai ce wa qauluhu wassalamu kama qad ullimtu, shi sallama kamar yadda aka koyar da ku ne, shine ya ce huwa ma allamahum fi tashahhudi, shine wanda annabi alaihi ya koya a cikin tahiya, min qaulihi assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Shikenan.
وفي التشهد العلي السلام على النبي الله، السلام على أنبياء الله ورسله، السلام على رسول الله، السلام على محمد بن عبد الله، السلام علينا وعلى مؤمنين والمؤمنات إن
Man gaba minhum man shahida.
من غاب منهم ومن شهد. اللهم اغفر لمحمد وتقبل شفاعته واغفر لأهل بيته واغفر لي ولوالدي وما ولد وأرحمهما. اللهم علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. جاء في هذا الحديث عن العلي الدعاء للنبي صلى الله عليه وسلم بالغفران.
Bil ghufran. Yawa Yawa. Sai ce wa fi tashahhud Ali radiyallahu anhu, cikin tahiyar Sayyidina Ali radiyallahu anhu shine yana ce assalamu ala nabiyillahi, assalamu ala anbiya'illahi wa rusulihi, haka yake faɗa. Amincin Allah tabbata ga annabin Allah, amincin Allah tabbata ga annabawan Allah da manzanninsa, assalamu ala rasulillahi, amincin Allah tabbata ga manzan Allah, ala Muhammad ibn Abdullahi, shine abu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan Abdullahi, assalamu alaina, aminci tabbata a gare mu, wa alal mu'minina wal mu'minati, Da kuma muminai maza da muminai mata, wa man gaba minhu wa man shahida, da wanda yake nan da wanda baya nan. Allahumma ghafir li Muhammadin, Allah kai gafara ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa taqabbal shafa'atahu, Allah karɓi cetonsa, wa ghafir li ahli baitihi, kai gafara ga iyalan gidansa, wa ghafir li, ka gafarta min, wali walidayya, da magabatana, wa ma walada, da abin da suka haifa, warhamhuma, ka ji kansu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, amince tabbata gare mu da kuma bayan Allah managarta. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. To wannan ita ce wato tahiyyar Sayyidina Ali. Sai ja'a fi hadha hadisi an Ali radiyallahu anhu addu'a lin nabiyyi bil ghufrani. Wannan hadisin ya zo daga Sayyidina Ali ce ana iya wa annabi addu'a alayhi bil ghufrani, a can gafir li Muhammadin.
To.
Shi aka samu, in ba irin su manya ba wanda zai faɗi wannan.
في حديث الصلاة عليه عنه أيضا قبل الدعاء له بالرحمة، ولم يأت في غيره من الأحاديث المرفوعة.
Shi ma daga cikin salati gare shi, hadisin salati ga annabi alaihi salam shi ma wato da aka karɓo daga Sayyidina Ali dai gaba kabulucin kafin yanzu, addu'a lahu bir rahmati, shine roƙa masa rahama.
To.
Walam ya tafi gairihi min al ahadith al marfu'a, cikin hadisai marfu'ai gwanin wannan bai taɓa zuwa ba.
المعروفة.
Al ma'rufa, sanannu.
وقد ذهب أبو عمر بن عبد البر وغيره إلى أنه لا يدعى للنبي صلى الله عليه وسلم بالرحمة، وإنما يدعى له بالصلاة والبركات التي تختص به، ويدعى لغيره بالرحمة والمغفرة. وقد ذكر أبو محمد بن أبي زيد في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم ارحم محمدا وآل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى إبراهيم، ولم يأتي هذا في حديث صحيح. وحجته قوله في السلام: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
Zaba Abu Amr ibn Abdul Barri, Abu Amr ibn Abdul Barri ya tafi wa gairuhu da waninsa ila annahu, cewa magana da aikin la yudu alin nabi sallallahu alaihi wasallam bi rahmati, bayo annabi alaihi salam addu'ar rahama a ce Allah ya ji kansa, wa inna ma yudu alahu bis salati wal barakati, ana yi masa addu'a ne da salati da kuma Allah ya bashi albarka, allati taktasu bihi, wacce take bance shi alaihi salam. Wai du'a li ghairihi bir rahmati, wannan sa ake wa addu'ar rahama wal magfirata jingai. Wa qad zakara Abu Muhammad ibn Abi Zaid fi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abi Zaid ya ambata cikin salati ga annabi alaihi salam ya ce: Allahumma arham Muhammadan wa ala Muhammadin kama tarhamta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ya faɗi wannan, sai ce lam ya ta haza fi hadisin sahihin, wannan bai zo ba a cikin ingantaccen hadisi, din da aka ce irham Muhammadan, hadisin ba ingantacce ba ne. Wa hujjatuhu, amma hujjarsa da iya yadda da ai haka, qawluhu fi salami, faɗar annabi alaihi salam akan sallama, yana ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunda ya tabbatar da wannan, ya yadda zai ɗauki wannan zai taimaka hujja wajen amfani. To alhamdulillah. To
Wannan rahama ta ƙarfafa wancan.
Eh, wannan da shi ya kafa hujja, ba da wani hadisin daban ba, da wannan hadisin na Muslim da shi kafa hujja ce za a iya yin wancan ne.
Da wani hadisai.
Da ba a yi to da ba za a faɗa a wannan ba.
Eh, eh.
Amin. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.